Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya a darasi na wato a karatu da ya gabata. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun yi magana akan abin da ya shafi wankan janaba da haila da biki. Ma da ce duka ɗaya ne. Don haka yanzu malam ya ƙara buɗe mana sabon babi, babin abin da ya shafi taimama. Malam ya ce babun fi mallam ya jidil ma'a wa sifatar tayammu. Wannan babi zai mana bayani akan wanda bai samu ruwa ba ya zai yi, da kuma siffar yadda ake yin taimama. At-tayammumu yajibu li'adamil ma. Malam ya ce taimama tana zama wajibi mutum ya yi ta li'adamil ma, saboda rashin ruwa. Idan mutum bai samu ruwa ba ya zai yi? Ga lokacin sallah zai ƙure, idan bai sallah ba lokacin sallah zai fita. Malamai suka ce zai yi taimama ne. Malam ke wajibi ne mutum ya yi taimama fi safari idan ya kasance yana cikin tafiya, ko ma ba a tafiya yake ba, ko ma a zaune yake a gida, haka ne dai zai yi. Idza ya isa an yajidahu, malam ke idan mutum ya ɗebe tsammanin samun ruwa fil waqti, a cikin lokaci. Wannan ɗaya ne daga cikin abubuwa sababai da suke sa mutum ya yi taimama, a rashin ruwa. Idan mutum bai samu ruwa ba, ko kuma yana da ruwa amma idan ya yi amfani, idan ya yi alola da shi zai ji kishirwa, ko kuma dabbobin shi za su ji kishirwa, ko kuma kayan amfanin shi, kamar misali yana da goro, idan bai iya fa ruwan ba zai iya ɓaci, kuma ba shi da ruwa in ba wannan ba. Kun ga wannan shi ma yana cikin wanda bai da ruwa. Ko kuma mutum ba shi da lafiya, rashin lafiyan da ba zai iya amfani da ruwa ba, ko kuma a'a idan ya yi amfani da ruwa to zai iya jawo mishi wani ciwo mara mai tsanani haka, ya san kanshi, ko kuma yanzu yana da mara, in ya yi wanka ko ya yi alola, wannan yin amfani da ruwan nan zai ƙara mishi rashin lafiya, ko kuma zai sa cutan nan ba za ta warke da wuri ba. Waɗannan duka sababai ne da suke sa mutum ya yi taimama inda suka samu. Don haka malam ya ƙara mana bayani yake cewa wa qad yajibu ma'a wujudihi, za ta iya yiwuwa mutum wanka ya zama wajibi a kai, wato yin taimama ya zama wajibi a kan shi tare da samun ruwan. Ga ruwa nan amma wajibi ne ya taimama. Me yasa? Idza lam yaqdir ala masihi, idan ba zai iya shafar ruwan ba. Fi safarin aw hadarin, a tafiya mutum yake ko a halin zaman gida. Hakan yakan iya faruwa ne limaradin mani'in, saboda wani rashin lafiya da zai hana shi amfani da ruwan. Rashin lafiyan nan ta iya yiwuwa akwai rashin lafiyan a jikin shi, idan ya yi wanka to ciwon zai ƙaru. To malamai a musulunci aka ce ka yi taimama. Hakanan idan mutum yanzu ba shi da lafiya amma yana tsoron idan ya yi wanka ko ya yi alola zai iya kamuwa da wani ciwo, shi ma ya kama ya yi taimama. Ko kuma idan ya yi alola ko ya yi wanka zai iya yiwuwa cutar shi ba za ta warke da wuri ba. Duka waɗannan sababai ne da suke sa mutum ya yi taimama. Hakan kuma ya tabbata a cikin hadisi.
Wanda Bukhari ya rawaito shi mu'allakan, ya yi ta'alikin sa, amma Abu Dawud ya isar da shi har ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadithin Amr ibn al-As yake cewa ya yi wanka a wata dare mai tsananin sanyi, janaba ta kama shi a wani dare mai tsananin sanyi, don haka bai yi wanka ba, sai ya yi taimama da janabar a jikin shi, ya yi taimama ya yi sallah. Ya karanta ayar da Allah yake cewa wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, kada ku kashe kawunanku, Allah mai rangwame ne tattare da ku. Don haka sai ya nuna idan mutum ya ji tsoron amfani da ruwa, halitta ya yi taimama ya yi sallah. Malam ya ce au maridin ya ala massihi wala yajidu man yunawiluhu iyahu. Daga cikin sababai da suke sa mutum ya yi taimama, ta iya yiwuwa mara lafiya ne zai iya amfani da ruwan, amma bai samu wanda zai miƙo mishi ruwan ya yi alola ba, ko kuma tsoho ne ba zai iya tashi ba ya yi alola, sai dai an miƙo mishi ruwa sannan ya yi alola. Ya zai yi? Shi ne zai yi taimama. Wa kadhalika musafirun ya ƙurubu minhu ma, hakanan matafiyi da ruwa yana kusa da shi, wa yamna'uhu minhu khawfu lususin aw siba, amma tsoron barayi 'yan fashi ko tsoron zakoki, dabbobi namun daji wanda za su iya cutar da shi, tsoron shi ya hana shi isa ga ruwan, shi ma babu komai, zai iya yin taimama. Wannan abubuwan da malam ya ambata su ne abubuwa da suke halitta wa mutum ya yi taimama, ma'ana sababan da suke sa mutum ya yi taimama idan ya faru da shi. To yanzu malam zai mana bayanin a waɗanne lokuta ne ake so waɗannan mutane su yi taimama su yi sallah. Masu taimama suna, malamai suna kakkasa su gida-gida. Akwai mai fatan zai samu ruwa a kan lokaci, akwai wanda baya tsammanin samun ruwa kwata-kwata har lokacin sallah ya fita, akwai wanda yake shakku za iya yiwuwa ya samu, ta iya yiwuwa ba zai samu ba, akwai kuma wanda zai iya amfani da shi amma ba mai miƙo mishi. To dai waɗannan duka za mu ji bayanai yaushe ya kamata su yi taimama, a farkon lokaci ko a tsakiya ko a ƙarshe. Malam zai mana bayani. Malam ya ce wa idza aikana al-musafiru bi wujudil ma, idan matafiyi ya tabbata zai samu ruwa fil waqti, a cikin lokaci, lokaci da ake nufi a wannan babi alwaqtul muhtar, zaɓaɓɓen lokaci na yin sallah. Sallah tana da lokaci al-muhtari, tana da lokaci daruri. To lokaci muhtari idan zai fita, kamar yadda insha Allah za mu ji lokaci a ɗan gaba kaɗan a babi mai zuwa. Idan mutum yana ganin lokaci muhtari na yin sallah, lokacin da ake so mutum ya sallah zai wuce bai yi ba, to ana so ya yi taimama ya yi sallah. Shi ne ma da ce idan matafiyi ne ya tabbata zai samu ruwa a cikin lokaci, to ya jinkirta sallan har zuwa ƙarshen lokaci muhtari. Misali idan sallan azahar ce mutum bai samu ruwa ba, sallan azahar lokacin ta yana farawa tun daga gushewar rana daga tsakiyar sama. Idan ta gushe daga tsakiyar sama lokacin sallan ta yayi. To yana ganin zai samu ruwa tabbas a cikin lokaci, lokacin azahar tun daga wannan lokacin har zuwa tsawon mutum ya zama daidai shi, ko kuma tsawon dukkan komai ya zama daidai shi, wannan lokacin azahar ne muhtari. Idan mutum ya ga zai iya samun ruwa, to ya jinkirta yin sallah ɗin Har zuwa tsawon mutum ya zama daidai shi, ma'ana ƙarshen lokacin azahar muhtari. Idan ya kai lokacin nan bai samu ruwa ba, to sai ya yi taimama ya yi sallah. Wa in ya isa minhu, mala ce idan kuma mutum ya ɗebe tsammani kwata-kwata fa ba zai samu ruwa a cikin lokaci ba, to tayammama fi awwalihi, ya yi taimama ɗin tun a farkon lokaci, tunda bai samu falalan amfani da ruwa ba. Malamai suka ce to sai ya yi amfani da wato ƙasa, tunda duka ƙur'ani ya tabbatar cewa ya halitta mutum ya yi amfani da shi. Hakanan ya tabbata cikin hadisi, manzo sama yake cewa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, an sanya min ƙasa ta zama masallaci kuma aba ce mai tsarkakewa, ma'ana mutum zai iya amfani da ita ya tsarkake jikin shi ya yi sallah. Wa in lam yakun indahu minhu ilmun, idan kuma mutum ba shi da sani, shi bai sani ba zai samu ruwan ko ba zai samu ba, bai sani ba, kawai yana cikin tafiya ko kuma yana halin gida an nemi ruwa an rasa, bai sani ba zai iya yiwa ya samu ruwan cikin lokaci ko ba zai samu ba. Malam ce idan mutum bai sani ba, tayammama fi wasadihi, to idan ya kai tsakiyar lokaci muhtari sai ya yi sallah. Wa kadhalika in khafa alla yudrika al-ma'a fil waqti wa raja'a an yudrikahu fihi. Haka idan mutum yana tsammanin zai iya samun ruwa kuma yana ganin ba zai samu ba, wannan shi ke kira al-mutaraddid, mai taraddudi ko kuma mai shakku, yana ganin zai samu yana ganin ba zai samu ba, to wannan shi ma zai kai tsakiyar lokaci sannan ya yi sallah. Waɗannan su ne malam ya ambata mana. Waɗannan su ne malam ya ambata mana. Akwai baiti guda biyu da malamai suka ambata wanda suka yi bayanin yadda mutum idan taimama ta kama shi yadda zai yi, ma'ana a tsakiyar lokaci ko a farko ko a ƙarshe. Yake cewa badir biya isin wa mamnu'il marad wa muqinan akhir wa rajin in arad wa wasitan adimal munawili kashaki wal khaifi thumma al jahili. Waɗannan su ne waɗanda suke yin taimama. Malam ya ce idan mutum ya zamanto ya ɗebe tsammanin samun ruwa, ko kuma ya zamanto yana da rashin lafiyan da ba zai iya amfani da ruwa ba, ko kuma yana tsoron in yi amfani da ruwa zai iya cutar da shi wannan ruwan, to waɗannan mutane guda biyu, wanda yake jin tsoron amfani da ruwa da wanda ya tabbata ba zai samu ruwa ba, mala ya ce badir, su yi gaggawa su yi sallah tun a farkon lokaci. Mutane biyun nan suna yin taimama ne tun a farkon lokaci. Mutum na uku shine wanda yake da yaƙinin ba zai samu ruwa ba, wa muqinan akhir, wanda yake yana da yaƙinin ba zai samu, yake da yaƙinin zai samu ruwa, ya tabbata zai samu ruwa, to wannan ba zai yi taimama ba har sai ya kai ƙarshen lokaci muhtari. Mala ya ce wa rajin in arab, hakanan wanda yake ganin zai samu, yake fatan zai samu a gaba, shi ma haka zai jinkirta har zuwa ƙarshen lokaci. Tare da cewa akan wanda yake ƙaunan zai samu akwai ƙauli biyu, wasu malaman suna ganin a tsakiyar lokaci zai taimama. Malam yake wa wasitanna adimal munawili kashaki wal khaifi thumma al jahili. Idan kuma mutum mara lafiya ne da ya rasa wanda zai miƙo mishi ruwa ya yi alola, to shi wannan sai ya je tsakiyar lokaci. In ya je tsakiyar lokaci sannan sai ya taimama. Hakanan mai shakku, kashaki, kamar mai shakku, shi ma idan ya kai tsakiyar lokaci sai ya yi taimama.
Wal khaif, haka nan mai tsoron zakoki ko barayi ba su bar gurin ba, gashi lokacin sallah zai yana ƙurewa, to idan ya kai tsakiyar lokaci sai ya yi taimama. Hakanan wanda bai san zai samu ruwa ko ba zai samu ba, shi bai san komai ba, shi dai kawai yana gurin da gashi ba ruwa, bai sani ba zai samu ba zai samu bai sani ba, shi ma wannan in ya kai tsakiyar lokaci sai ya taimama ya yi sallah. Waɗannan su ne masu taimama. Malam ya ce wa man tayammama min ha'ula'i, wanda duk ya yi taimama cikin waɗannan waɗanda muka ambata ɗin nan, thumma asabal ma'a fil waqti, sannan sai ya samu ruwa a cikin lokaci kafin lokacin ya ƙure, ba'da an salla, bayan ya yi sallah. Sai malam ya shafe jawabin man, shine fafihi tafsil. To akwai bayani filla filla akan wannan batu wanda haka ya faru da shi. Malam ya ce thumma asabal ma'a, sannan mutum ya samu ruwa. Akwai waɗanda su ba wai rashin ruwa ne ba, kamar wanda ba shi da mai miƙo mishi ruwa, to shi ma dai za a iya cewa ya rasa ruwa. Kamar wanda ba zai iya amfani da ruwan ba sai ya samu ƙarfin yin amfani da shi, kun ga shi ma ya samu ruwa kenan. Ko kuma wanda yake tsoron zakoki sai suka gushe, shi kenan ya samu ruwan kenan. Malam ya ce fa ammal maridu, amma mara lafiya, allazi lam yajid man yunawiluhu iyyahu, wanda bai samu wanda zai miƙo mishi ruwan ba, da ya kai tsakiyar lokaci sai ya yi taimama ya yi sallah. Malam ya ce fal yu'id, to ya mayar da sallan da ya yi in ya samu wanda zai miƙo mishi. Wannan mayarwan mustahabbi ne ba wajibi ba ne, saboda mutum ya riga ya aikata abin da shari'a ta bashi dama ya yi. Allah ya riga ya saukar a ayar ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa, Allah ya ce falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum min. Dan haka idan mutum ya riga yayi taimama a yadda aka bashi dama yayi, ba wajibi ne ba ya ƙara mayarwa, amma mustahabbi ne ya mayar. Dalilin kasancewar mustahabbi ne mutum ya mayar in ya samu dama a cikin lokaci, hadisin da aka rawaito wasu sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙwaya biyu sun fita yin tafiya suka rasa ruwa. Ɗaya daga cikinsu sai suka yi taimama, dukansu biyu suka yi sallah. Suna cikin tafiya sai suka samu ruwa, ɗaya daga cikinsu ya yi alola ya maimaita wannan sallah, ɗaya kuma bai maimaita ba. Da suka je gurin manzo sallallahu sai suka mishi bayani yadda suka yi. Sai manzo sallallahu ya ce wa wanda ya maimaita sallan nan, ya ce mishi lakal ajru marratayn, kana da lada guda biyu, ladan sallar ka ta farko da ladan sallar ka ta biyu. Ya ce wa na biyun da bai maimaita ba, ya ce mishi wa faqta sunna, ya ce kai ma abin da kai ka dace da sunna. Kun ga sai nuna mana dukkan abubuwan da suka yi sun yi a bisa koyarwar musulunci. Idan mutum ya mayar sai ya zamanto mustahabbi ne wannan mayar wanda ya zai samu lada. Idan kuma bai mayar ba, shi ma ya yi abin da musulunci ya koyar, don haka bai da laifi. Wa kadhalika al-khaifu min siba'in wa nahwihi. To ina ganin yan uwa masu kallon mu, bayanan abin da ya shafi waɗannan waɗanda za su mayar da sallah da waɗanda ba za su mayar ba, maganan tana da buƙatan a ce an yi ta lokaci ɗaya kar a raba. Saboda ƙurewar lokaci ina ganin za mu dakata a nan insha Allah, sai kuma darasi na gaba idan Allah ya kai mu. Muna godiya ga wannan gidan TV mai albarka, Wisal Hausa TV, da ya ba mu daman koyar da wannan littafi, kuma muna fatan Allah ya sa masu sauraronmu suna jin daɗin wannan karatu kuma suna fahimtar shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نور من العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقيني، حتى جرى النور في شرح وتلقيني. هنا سنعمر دنيانا ونصلحها، ونعتلي الخلد حيث الفقه في الدين. هنا تجلت بأهل الذكر معرفة
كطلعة الشمس في كل